Ina kuke 'yan samari, musamman mai nazari akan rayuwa ko mai sharafi, ina ɗan siyasa, masu kuɗi da 'yan kasuwa. Asara, kullewar lamari ko makiya ko sharin 'yan uwa. Wa inna ma'al usrin yusra, duk tsanani sauƙi yana zuwa. Zo wannan cibiyar, za ka gane akwai mafita cikin rayuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. كما قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. وكما قال الله تبارك وتعالى أيضا: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والأجمي وعلى آله وصحابه ينابيع العلوم والحكم. Wa ba'da, al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Masana Tauraron Ɗan Adam. Idan wannan ne shigonka na farko, ka danna mana like, sannan ka danna subscribe don samun sabbin karatuttukan mu da zarar mun daura, tare da ni ƙaramin almajirinku kuma ɗalibinku Usama na Annabi. Insha Allahu Rabbi, mun tsaya a wannan tasha ne a wannan bigire za mu bayani wato ainihin akan burujin macen jauza'a. Dama muna bayani akan burujai da kuma aurarraki da kuma sana'o'i daban-daban da irin garuruwan da ya kamata ku je neman kuɗi ga wayanda suka buƙaci mai musu istihara a kai. Kuma muna bincike akan rayuwa, bincike mai zurfi insha Allahu. To insha Allahu Rabbi, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi bayanin burujin macen jauza'a. Bayani akan burujin macen jauza'a, ita ce buruji na uku a cikin jerin burujai 12 da muke da su, kuma ranar sa'ansa ita ce Laraba. Tauraron da yake juya ta ɓangaren ramli shine Ijtima'i, a ɓangaren hisabi kuma tauraron Utarid. To wannan na masana ilimin taurari ne, sun san me ake nufi da wannan. A macen jauza'a takan zamo wato ainihin mace ce za ka same ta fara ko ka same ta wankan tarwaɗa. Allah yakan hore musu kyau, fara ko ka same ta wankan tarwaɗa, ko kuma ka same ta baƙa mai kyawun fuska da kuma wato ainihin kyawawan idanu. In ka ga idanunta za su ɗauke maka hankali saboda kyanta. To Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Sannan wato ainihin tana da kyawun fuska kuma tana da ɗan tsayi haka, akan same ta kamar yar doguwa haka, ba yar gajera can ƙasa ba. Wannan kuma halittar Allah ne, duk da akan iya samun gajerun, to amma dai mafi yawansu an fi samun dogaye. Sannan kuma gata tana da yawan son yawo, da tashi daga nan zuwa nan, daga can zuwa can. Ko a makaranta ne za ka same ta tana wannan ajin, gobe tana wannan. In ma ta yi aure, yanzu ka same ta a gida, an jima a cikin ɗaki, an jima ɗaki, an jima kuma falo, ko kuma ka same ta wato ainihin ta tafi maƙota. To mace daidai mai yawan yawo ba ta iya zama guri ɗaya. To akan samu haka. Ko kuma ka same ta a gidan ƙawaye, saboda ita mai wannan buruji Allah yakan azurta ta da yawan ƙawaye. Allah yakan azurta ta da yawan ƙawaye. Sannan kuma a koda yaushe duk inda take, mai wannan buruji za ka ga tana sha'awar ta mulki mutane. Za ka ga burinta kawai sai abin da ta ce za a yi. Eh, burinta sai abin da ta ce. Ranki shi daɗe. Allah ya ƙara muku lafiya masu burujin jauza'a. Wannan ɗabi'an ku ne a haka, a bar muku kayan ku wannan, to mun haƙura mun bar muku. To Allah ya ba mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lallai za ka ga tana sha'awar ta mulki mutane, shi yasa za ka ga tana da yawan kyauta. Ko da ba ta da hali, ko da ba ta da shi sosai, za ta yi ɗauka ta ba da kyauta, saboda ita babban burinta a rayuwa ta ga ta mulki jama'a. Tana sha'awan ta ga ta mulki mutane ita. Ranki shi daɗe. Sannan kuma wato tana da burin yawan ta ga ta kyautata wa mutane. Lallai tana da burin yawan ta ga ta kyautata wa mutane. Kullum ita shine damuwanta. Burinta kawai ta ga ta kyautata wa jama'a, ta faranta wa mutum, ta yi mai wani alkhairi haka. Sannan kuma tabbas tana da rabo mai yawa a gurin manyan mutane. Ko wasu ya Allah masu mulki wanda za su yi hulɗa da ita. Ƙwarai kuwa. Sannan kuma mai wannan burji tana son abu mai tsami ko kuma wato ainihin da kuma abu mai sanyi. Wato za ka ga a iya mu'amalanta da mutane tana son kyautatawa iya gwargwado.
Ƙwarai tana kyautatawa iya abin da za ta iya sosai mai wannan burji. Kuma tana son abu mai sanyi da kuma abu mai ɗan tsamu-tsamu haka. Sannan wato mai wannan burji takan auri namiji mai daraja. Allah yakan hore mata auren mutum mai daraja wanda za ka ga yana da ƙima ko a danginsu ko a unguwansu haka. Lallai Allah yakan hore mata auren mutum mai daraja. Babban mutum kenan. Sannan kuma tana da wato ainihin farin jini sosai a gun jama'a. Za ka ga Allah ya hore mata farin jini. Duk inda ta shiga za ka ga santa ake yi. Samari kuwa wannan ai to ba a cewa komai. Sai dai kuma wato kambun baka da ido sukan yi tasiri a kanta tun tana 'yar shekara 7, daga lokacin da take 'yar shekara 3 ma zuwa 7 zuwa har shekara 60 da kuma kusan ma har ta kai shekara 40 ma ko kuma in ce 70, kambun baka yakan yi tasiri a kanta. Ta nemi dafa'i da gaske. In dai Allah ya sa kina da burjin jauza'a, to ki dage da dafa'i, ki dage da addu'a. Eh, insha Allah. Sannan kuma mace mai wannan burji, kamar yadda muka faɗa, za ka samu mafiya yawan 'ya'yanta maza ne. Sannan tana da ɗan jiji da kai. Amma fa mace ce mai tsaban hankali. Allah ya hore mace mai burjin jauza a hankali. Sai dai ɗan jiji da kai da kuma take da shi, wannan kuma halin mutuntaka. Kuma tana da ƙarfin sha'awa, shi yasa za ka ga mijinta baya iya gamsar da ita da wuri. Kuma lallai kafin ta yi aure takan ci kuɗin samari da yawa kafin ta yi aure kenan. Kuma idan shekarunta sun ja, za ka ga tana sha'awan harkar noma ko kuma dai zuwa gona, Allah ya kiyaye. Ko fa in ta noman takan yi asara mai yawa a cikinsa, to amma kawai sha'awa za ta ji tana yi. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Wannan shine wato bayani akan mace mai burjin jauza insha Allah. Kamar yadda muke bayani, akwai wannan zobe mai albarka wanda muke zuwa muku da shi a cikin wannan tasha tamu duk mun gama karatuttukan mu. Masu buƙatar bincike akan rayuwa, muna bincike mai zurfi akan rayuwa, a gaya maka me yake tafiya akan rayuwanka, a yi maka bayani akan me zai zo kuma me yake da akwai. A yi maka bayani akan kai kanka, duka muna yi insha Allah, ko sanin burji ko kuma bincike akan ƙasan da ya kamata ka je nema ko garin da ya kamata ka je neman kuɗi, ko wace iriyar mace ya kamata ka aura, saboda yanzu an daina yin abu da ka, komai da ilimi ake yi. Yanzu duniya ta waye, yanzu duniya ta ilimi ce. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Masu buƙatar bincike kowane iri ne, insha Allahu rabbi muna gabatarwa, za a iya tuntuɓar mu. Sannan masu fama da lalurori da dama wanda ba mu fara bayani akai ba, to amma insha Allahu rabbi za mu fara bayani akai, saboda na ga 'yan uwa ana cikin damuwa, musamman babban cutan da yake wa jama'a illa shine sanyi. To alhamdulillah muna da maganin sanyi garanti kasidan insha Allahu rabbi. Maganin sanyi ne wanda babu kokonto, babu shakku, an yi mun gani, an gwada, an gwada, babu iyaka. Lallai wannan magani yana matuƙar yi masu fama da sanyin jiki ko sanyin gaba ko kuma dai sanyi kowane iri, in dai kana fama da shi, insha Allahu rabbi muna ba da taimako a kai. Ko ban Allah ya soya da inda ya baka, sai ka nemi wato ainihin sai ka nemi ƙari kuma sai ka turo wani. Sannan akwai zobe da muke bayarwa, akwai mai aiki ɗaya, dafa'i, jalabi. Akwai mai aiki biyu, tauraron ɗan adam, samun ci gaba da promotion iri-iri akan da sabgan da kake a rayuwa, zaka samu ci gaba insha Allah, da kuma buɗi daban-daban na rayuwa. Za ka dinga samun ci gaba da ƙarin matsayi da kuma samun tarin al'umma akan duk kasuwancin da kake, mai aiki biyu kenan. Sannan akwai mai aiki uku, shi kuma wannan zobe na ismullahi al'azam, aiki 100 ba ɗaya yake yi. Dafa'i, jalabi, samun manya-manyan kuɗaɗe, samun manya-manyan alkhairai, maganin kambun baka, maganin rariyan hannu, maganin maita, jifa, asara, tsautsayi, duka insha Allahu rabbi Allah zai kiyaye ka in dai da wannan zobe a jikinka insha Allahu. Ba za mu tsawaita bayani ba, amma duk wanda ya gwada insha Allahu zai tabbatar za ka dinga ganin sa a hannun manya-manyan mutane da manyan malamai da manyan sha'irai. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Yanzu za mu takaita. Idan wannan shigonka na farko, ka danna mai like, sannan kai subscribe saboda samun sabbin karatukan mu da zarar mun daura. Insha Allahu rabbi masu buƙatar lambar mu ta kira ita ce 090 21 86 93 10. Lambar WhatsApp kuma shine 08146534533 ko kuma 080 60 59 34 86. Muna ƙasar mu Najeriya, cikin birnin Kano, ƙaramar hukumar Dala. Insha Allahu rabbi in ka zo Gobirawa, titin Burhana, sai ka tambaya, insha Allah za a kawo ka inda muke, amma kafin a zo a kira a waya a sanar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sai kuma mun haɗu wato ainihin akan bayani akan burjin macen jauza a fuska ta ɗaya insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.